Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Amurka. Wanda a yau ne ake shirin wato zama don tattaunawa akan wato batun tsagaita wuta a wato faɗan da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, wanda wannan faɗa ya ɗaiɗaice wato ƙasashe, ko in ce wato 'yan ƙasashen da dama, wanda aka jikkata wasu da rasa mahallan wasu da kuma wato mutuwar yawaitar mutane a wato wannan rigima da ake tsakanin wannan ƙasashe guda biyu. Da kuma wato rikicin siyasa da ya ƙaure na wato gabatowar wato gagarumin babban zaɓe na shugaban ƙasa a Najeriya. Masu sauraro dai sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.
Gaba a yau ne wakilan Donald Trump na musamman, wato wakilin Donald Trump na musamman Steve Witkoff da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio za su gana da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattaunawa a ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ganawar dai za ta kasance mai mahimmanci da ta haɗa manyan jami'an gwamnati tun watan Fabrairu.
In recent months, the United States government has not exactly rushed to consult its European.
Wakilin BBC ya ce a watannin baya-bayan nan gwamnatin Amurka ba ta hanzarin gana da abokan hulɗarta na Turai. Sai dai ganawar ta yau ta musamman ce. Turai dai na son ganin Amurka ta ƙara matsa Rasha lamba ta amince da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta ba tare da wasu sharuɗa ba. Jami'an da Rasha ta girke a yankin da ta karɓe iko da shi a Ukraine na kwacewa dubban farar hula gidajensu a birnin Mariupol shekaru 3 bayan fadawarsa hannun sojin Rasha. Binciken BBC ya gano sojin Rashar na matsa mazauna birnin lamba waɗanda suka koma gida shekaru 3 bayan sun tserewa ƙawanyar da aka yi musu na ƙwace musu gidaje. Diana Bag na daga cikin waɗanda suka koma Mariupol a yanzu.
The way to Mariupol is through the hub in Sheremetyevo, which is
Ta ce hanyar Mariupol a hanyar Sheremetyevo take, sai an wuce filin jirgin sama wanda kuma nan Rasha ce. A nan ne zaka gamu da wuraren binciken ababen hawa, ana kuma cizguna wa mutane. Za ma ka iya yin mako guda kafin a tantance ka. Shugaba Trump na Amurka ya tattauna da wakilan Japan a birnin Washington domin sasantawa kan harajin da ƙasar ta lafta kayan da Japan ke shiga da su Amurka. Da yake jawabi daga birnin Tokyo, Shugaba Shigeru Ishiba ya ce wannan ya share hanyar mataki na biyu na tattaunawar, to amma ya amince ba lamari ne mai sauƙi ba. Ana sa ran dai Japan za ta nemi sassaucin haraji kan motoci da kayan aikin gona wanda take shiga da su Amurka. Tun da fari, Mr. Trump ya soki tsare-tsaren kasuwar musayar kuɗaɗen wajen Japan kan dogaro ga Amurkar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya yi kiran a yi yaƙi da bijirewa manufofin gwamnati da ke katange ƙananan masana'antu bunƙasa. Mr. Xi ya yi kalaman ne akan hanyar ta zuwa Cambodia a ɓangare na ƙarshe na rangadin ƙasashen kudu maso yammacin Asiya da yake yi. Tuni da ya gana da shugabannin Vietnam da kuma Malaysia domin yaukaka hulɗar kasuwanci tsakanin China da ƙasashen don tunkarar harajin kashi 145 da shugaba Trump ya kakaba kayan da take shiga da su Amurka. Gwamnatin Cambodia dai za ta buƙaci tallafin China ta fannin bunƙasa ayyukan ababen more rayuwa. Ƙasashen biyu kuma na da kyakkyawar alaƙa. Ko a watan da ya gabata sojin ruwan ɓangarorin biyu sun gudanar da atisayen haɗin gwiwa. 'Yan sanda a Argentina sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye kan 'yan fansho da ke zanga-zangar ƙin jinin matakan tsuke bakin aljihu wanda gwamnatin shugaba Javier Milei ke ɗauka. Ma'aikatan da suka yi ritaya na gudanar da zanga-zangar ne a duk mako a birnin Buenos Aires, wato don nuna fushi kan zabtare musu kuɗin fansho da aka yi bisa umarnin Mr. Milei. Sai dai zanga-zangar baya-bayan nan ta fi ɗaukar hankali.
Bayan ta rikide tashin hankali lokacin da magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da masu fafutuka suka marawa 'yan fanshan baya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Kilan Donald Trump na musamman Steve Witkoff da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio za su gana da takwarorinsu na Turai a birnin Paris domin tattauna da za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Tattaunawar dai ita ce kololuwa da aka taɓa yi game da yaƙin, wato game da yaƙin tun daga watan Fabrairu. Ga fasar rahoton James Landale.
A 'yan watannin nan dai ba a ganin gwamnatin Amurka tana yin gaggawa wajen tuntuɓar ƙawayenta na Turai. Saboda haka ne ma ake ganin taron na yau yana da mahimmancin gaske, musamman ta la'akari da lokacin da ake yin sa. Steve Witkoff da Marco Rubio za su gana da shugaba Macron da tawagarsa. Daga nan kuma sakataren harkokin wajen Amurkan zai yi wata ganawar ta daban da takwarorinsa na Faransa da kuma Jamus. Hakanan kuma za a shigar da masu bayar da shawara akan harkokin tsaro na ƙasashen Turai a cikin ganawar ta yau. Ofishin sakataren harkokin wajen Amurkan ya ce tattaunawar za ta mayar da hankali ne akan zakulo hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Mr. Witkoff zai kuma gabatarwa taron bayanin yadda ganawarsa da shugaba Putin ta gudana a makon jiya. Jami'an diplomasiyyar Turai dai sun ce za su yi amfani da taron wajen neman Amurka ta ƙara matsa lamba ga Rasha domin tsagaita wuta a Ukraine. Sun ce suna fatan Amurkan za ta yi amfani da dabarun rarrashi da kuma tauna tsakuwa domin cimma nasarar hakan.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton James Landale. To idan muka je Najeriya, tsagin CPC a jam'iyyar APC mai mulki ya fito ya jaddada mu baya a ga gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da tabbatar da cewa za su ci gaba da tafiya a cikin jam'iyyar domin kai ta ga nasara. Wannan matsayi dai ya zo ne bayan wani taro da wasu jigajigai a tafiyar gidan CPC ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Umar Tanko Almakura suka gudanar a birnin Abuja. An da yi ta raɗe da in cewa 'yan CPC waɗanda mutanen tafiyar Muhammadu Buhari ne da suka haɗu suka kafa APC a shekarar 2013 na shirin fita daga APC saboda ba su gamsu da yadda abubuwa ke tafiya ba a gwamnatin ta Tinubu. Muktari Adamu Bawa ya tattauna da jigon a wannan tafiya, wato Alhaji Faruk Adamu Aliyu, domin jin ƙarin bayani.
Wannan bayani da muka yi ya biyo bayan raɗe-raɗi da suke fita cewa mu da muka fito daga jam'iyyar CPC, wanda da jininmu da satifiket ɗin jam'iyyarmu aka haɗa jam'iyyar APC. Wasu a cikinmu waɗanda ba su gamsu da yadda abubuwa suke yi tafiya a ƙasan nan ba suna neman su a bakin musu albasa cewa ba ma tare da wannan gwamnati, kuma ba ma tafiyar, kuma za ma mu fita. To shine muka ya kamata mu sanarwa da jama'a da miliyoyin magoya bayan mu waɗanda muka yi gwagwarmaya da su har aka kafa wannan jam'iyya ta APC cewa mu ilahirin waɗanda muka taho a cikin jam'iyyar CPC wanda ta haɗu ta zama APC, cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu duk abin da za mu yi a jam'iyyance mu tabbatar da jam'iyyar mu ta APC ta kai ga nasara.
Amma kamar ku nawa ne haka a cikin ku waɗanda kuka fito kuka yi wannan taro kuka ba da nasarwa ta ci gaba da tafiya da APC? Saboda a wani lokaci a baya an ga wasu daga cikin ku har sun je neman tabarraki na shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari.
A bai suka je din ba su faɗi kan cewa sun je mubaya'a ba ne ko neman gudunmawar ko neman tabarraki cewa za su bar jam'iyyar APC.
Ku yanzu da kuka fito da wannan sanarwa, shin kuna nuna cewar 100% kun gamsu da yadda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu take tafiya?
A'a, wato akwai kurakurai a tafiya. A tafiyar Muhammadu Buhari akwai kurakurai. A tafiyar Bola Tinubu akwai kurakurai. Duk Buhari dan adam ne, Bola Tinubu dan adam ne. Amma ina so gane kan cewa misali a yau a Najeriya kowa ya san abubuwa sun yi wahala. Akwai tsadar rayuwa, akwai matsaloli iri-iri. Amma akwai wani abin da ake yi da gangan don a cutar da mutane? Babu. Mun gamsu da haka. Ni irina idan an samu rashin gaskiya za mu zo mu faɗa.
Kamar ba ku yarda da cewar ana bawa Yarabawa fifiko jan ɗan da shi Tinubu yake yi ba?
A ni misalin cewa ko na yarda ko ban yarda, magana ita ce sun fito da sanarwa daga ɓangaren ofishin shugaban kasa cewa naɗe-naɗen nan fa akwai 7,000, abin da aka yi ba su kai 1,000 ba.
Me yasa mutane ba su tsaya su gani ba?
Amma yanzu shekara 2 an ci rabi na.
To da ka ji, a lokacin da Muhammadu Buhari ya ci ya sami shugaban kasa, sai da ya wata 6 bai ministoci ba. Saboda a tunaninsa haka yake ganin zai tafi da gwamnatinsa. Kuma aka zo zaɓen 2019 shi ma ya ci, saboda 'yan Najeriya sun yi da haka. Shi ma Tinubu yana yin takun yadda ya yi masa daidai.
Shin yanzu akwai kila ko wani alkawari ko wata magana da kuka yi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kafin ku kai ga mai yiwuwa yanke wani hukunci na cigaba da tafiya APC?
A to, wace magana za mu yi da shi? Mu 'yan jam'iyya ne ai. Ba ma buƙatar wai Bola Tinubu mai magana da shi kafin mu kare jam'iyyar mu.
To amma me za ku ce game da rahotannin da ke cewa an kirawo ku, an yi muku alkawura haka na mukamai da tafiya tare da ku domin a rarrashe ku kada ku bi sauran takwarorin ku?
Yanzu dan Allah dan Annabi, ni ban isa misali a duk Najeriya 'yan Najeriya ba, idan Muhammadu Buhari bai bani matsayi ba a gwamnatinsa, ban taɓa daina bin bayansa ba, sai Bola Tinubu wanda a tafiya muka haɗu muka haɗe.
Amma nan ba kai kaɗai ba ne ba.
Barka ji, ai a to ai ina ɗaya daga cikin jagoran wannan tafiya. Duk inda za a zauna a zalunci mutane, wallahi ba na ciki. Ba wani wanda ya bani alkawari. Wallahi tallahi wallahi alazim babu alkawari.
Alhaji Faruku Adamu Aliyu kenan, jigo a tsagin tafiyar CPC a jam'iyyar APC a Najeriya. To a Najeriya dai manyan 'yan siyasar ƙasar da ke jagorantar yin haɗaka tsakanin jam'iyyun hamayya domin tunkarar APC a zaɓen 2027 sun mayarwa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP martani kan tsame kansu daga yunkurin shiga shirin yin haɗakar. A cikin wata sanarwa da manyan 'yan siyasar suka fitar, sun gargaɗi gwamnonin da su san da sanin cewa matakin nasu wani yunkuri ne na san ganin sun tsaye da ɗan takara maras ƙarfi domin taimakawa shugaba Tinubu wajen samun nasara a zaɓen mai zuwa. Alhaji Salihu Lukman, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC reshen arewacin Najeriya, na cikin masu jagorantar shirin haɗakar, ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Imam Saleh.
Dole mu daure, kowa ya zo a haɗa kai a yi abin da ya kamata. Ba daidai ne ba ƙasa kamar Najeriya a ce banda jam'iyyar da take riƙe da gwamnati mai ci, duk sauran jam'iyyun sun shiga halin kakanikayi, a zauna ana kallo a kai gaban da za a yi zaɓe ba za a iya tsayar da 'yan zaɓe ba. Abin da ya jawo wannan haɗakan kenan, kuma matan da muka mai da magwamnonin PDP kenan, kuma muna fata cikinsu wayanda suke da kishi za su fahimta su zo a yi da su.
Abin da su suke cewa shine idan har wannan manufa da kai bayani ita ce kuka sa a gaba, to ai jam'iyyar PDP ita ce mafi dacewa da ya kamata a yi takara a kanta, su ba za su fita su koma wata jam'iyya da ko kansila ba su da ita ba.
Tambaya ɗaya da zan maka, ina jam'iyyar PDP take? Ka taba ganin jam'iyyar ta shekara 2 ta kasa yin mitin? Tana cikin rikici a yanzu. A yanda PDP take da Labour Party da NNPP, dukkan suna cikin hatsarin da ba za su iya tsaye da 'yan takara ba.
Sanarwar da kuka fitar na nuna kamar kuna zargin su kansu gwamnonin nan kamar suna wa APC aiki ne.
Ah, in ba suna ma APC aiki ba, meye na cewa kun san cewa jam'iyyanku ba ta da lafiya, ku dinga ma mutane shigo-shigo ba zurfi? In yau suka yi mitin suka ce sun gyara, eh, sai su zama suna da yawun da za su yi wannan magana. Amma ba ku yi abin da ya kamata ba, kuma ku gwamnoni ba ku ne jam'iyya ba da za ku ce kun kafa kwamitoci a jam'iyya. Akwai shugabannin jam'iyya, su ne ya kamata a kira mitin na ƙasa baki ɗaya a ce ga proposal na kwamiti da za a yi da gashi gashi. In aka yi wannan sai a ce eh, jam'iyyar PDP ta ɗauko hanya.
Idan ka kalli lokacin da ya rage a gudanar da zaɓe.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.